Jama'a, wannan fa ba ita bace wace bidiyon ta ya fita. Wannan daban, wannan daban. Jama'a, ku kalla da kyau. Kar ku jawo wannan wahala ta zo fita unguwa wani ya ganta ya make ta da ice. Ba ita bace. Wannan daban. Wannan ita ce wace bidiyon ta ya fita. Ku lura da kyau. Wai ta aka yi mata da tattasai suka zama abu ɗaya ne? Ku lura da kyau mana. A'a, ku duba da kyau. Wannan sunanta Halima Shehu. Wannan kuma ita ban ma san sunanta ba. Ga ta nan, ita ce wace bidiyon ta ya fita. Wannan ke ki ma fito ki wa mutane bayani ba, ki fito ki wa mutane bayani ba. Sai wani ya ganki anya ya make ki, yana zaton wannan ce, sai ya make ki ya rage miki farashi. Yanda kike da kyan nan ma ya zo ya rage miki farashi ki yi auruwa. In za ki fito ki wa mutane bayani, ki fito ki wa mutane bayani. Wannan daban, wannan daban, jama'a.
Ita wannan baiwar Allah Halima, ita ta je ta kai kanta ta bashi har da style kala-kala. Idan kun kalla complete din bidiyon, ni fa wannan abun ban ga laifin wannan mutumin ba, saboda namiji bai da laifi. Mace ke ke ɗaukar kanki je ki kai ma namiji ya yi abin da ya kamata da ke.
Update, update, gaskiya kin saki wuri. Kana so ka ga wannan update in ga namba ta na akan profile ina, ka ɗauka ta WhatsApp kai min magana. Update iya update, ana sakin update a wannan watan, ana yi muna jin daɗi. Kai sauri ka ɗau WhatsApp namba ta akan profile ina. Kin saki guri, kin saki update. Kai sauri in dai kana so ka gani. Guda uku ne rigis. Akwai wanda ake yi ta kan kujera, akwai wanda ake ta baya, akwai wanda ake yi ta gaba. Kar ka sake a baka labari.
Eh mana, ka biya buƙatar ka, amma duk da haka ka ƙara mata da bidiyo. Kiya mutumin ƙauye ne. Sannan akwai mata da yawa da suna ta bidiyo akan abin, su ma wadin ma'aikatan kamfanin Marke ne. Suna Allah ya kiyaye mata, mu kama kanku. Ƙarshen ta ma kin fita Marke. Yadda ake dukan naki, malam buɗe mana littafin, ba a dukan nata. Kuma wai kin zo wai Allah ya sa ya kuma ki kwantar da hankalinki dota ta. Yauwa, za ki samu miji. In dai akwai irin mu a duniya, in dai irin mu na existing a duniya, za ki samu miji. Yauwa, kuma duk sauran duka matan nan ba wacce ba ta aiki a kamfanin Marke. Wacce kawai ta yi shiru ce kawai ba a gani ba. Amma ko to ai kana yin abu da ka nuna da baka nuna ba, ai kana yi, kana yi kawai. Hayya hayya don Umaru.
Dangane da fitar bidiyon tsiraicin wannan yarinyar, gaskiya guda biyu ta bayyana, wadda kuma a halin yanzu kowa idan ya ji wannan bidiyon zai tsine wannan yaro yadda ba a tunani. Saboda me? Kamar za a ce aikinsa ne nan, dan ba ita kaɗai ya yi wa ba. Akwai bidiyon da zan sa muku a gaba domin ya tabbatar muku da hujja. Tunda wannan lamari ya faru na yarinyar nan, ban samu na yi magana ba saboda me? Bani da abin cewa. Domin Allah Subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Baqara aya ta 111 yana cewa: "Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin." Ku zo da hujjoji idan kun kasance masu gaskiya. Yanzu ina da hujja ƙwaƙwara ta cewa wannan yaron yana sane aka saki bidiyon tsiraicin wannan yarinyar. Saboda akwai wadda ta yi wa Adam Ashaka complain cewa idan dai fa ba a saurare ta ba, tana gab da kashe kanta. Saboda me? Saboda ita ma barazanar bidiyon tsiraicin ta tare da shi wannan wanda ya yi wa wannan yarinyar bidiyo. Amma dai kana cika ku da surutu, zan sa muku bidiyon Adam Ashaka domin ku ji yadda suka yi da ita yarinyar wadda yanzu ba a saki bidiyon ta ba, kuma ita ma tana kan barazanar za a saki bidiyon ta. Sannan magana ta ta ƙarshe da zan yi shine masu sai da tsiraicin yarinyar nan wanda za su ce wai a tura musu 1,000 ko 500 su tura wannan bidiyo, wai sai su ce wai waye ce ta yi. Ku ci gaba da yi. In dai ba ku ji tsoron Allah ba, wallahi kuma zai zo kanku ne. Saboda alƙawari ne nan cewa duk wanda ka tona wa, duk sanda ka tona wa ɗan uwanka asiri, to kai ma ka jirayi naka. Ka san duk wanda ya tona wa bawan Allah asiri, ko kuma ka ce kana so Allah ya rufa maka asiri, wallahi ba zai yiwu ba. Ai ba a wa Allah wayo, sannan Allah baya sabon aiki. For example, kawai ka kaddara ƙanwarka ce ko yayarka ko kuma mahaifiyarka ake sayar da tsiraicinta, dan Allah za ka ji daɗi? A yi maganar gaskiya, amma ga ta nan duniya ce ta ishi kowa. Bari in sa muku cikakken bidiyon ku gani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, zan tuna mana da wata aya cikin Suratul Nur inda Allah yake cewa: "Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu." Lallai wa'annan wa'anda suke yada alfasha fil ladzina amanu, a cikin masu imani, lahum, a gare su, azabun alim, akwai azaba mai girma, fi duniya, tun daga nan rayuwar duniya, wal akhirah, sannan ranar gobe kiyama Allah ya musu tattalin azaba mai girman gaske. Duk laifin da kai a nan duniya babu wanda ya sani da kai Ubangijinka. Allah ya rufa maka asiri, bai tona maka asiri ba, babu wani wanda ya sani. Da Allah yana son duniya su sani, da Allah ya san hanyoyi da yawa wanda zai tona maka asiri. Amma yana ɗaya daga cikin tsarin Ubangiji, baya son tona wa bayan shi asiri. Shi za a ce wala tajassasu, ba a sa ku dole. Haramun ne ma a musulunci ka je ka dinga bibiyar laifuffukan mutane kana tona musu asiri don duniya ta sani. Duk lokacin da ka tashi ka tuba, Allah zai yafe maka yanda ya rufa maka asiri a nan duniya babu wanda ya sani, ranar gobe kiyama ma zai rufa maka asiri, wallahi tallahi babu wanda ya sani. Shine abin da Allah yake nufi a cikin Suratul Maryam da yace illa man taba wa amana wa amila salihan. Bayan ka tuba, ka yadda ka yi masa, sannan kuma ka bi wannan tuban da ayyuka mai kyau. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu: "Qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Allah ya ce ka ce wa bayina la taqnatu min rahmatillah, kar su fidda tsammani daga rahamar Allah. Duk laifin da kai a duniya, kar ka fidda tsammani ka yanke hukunci kawai ka ce kai Allah ba zai yafe maka ba. Duk laifin da kai, inna Allaha yaghfiru dhunuba, shi fa yafiya yana ɗaya daga cikin aikin Allah. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai yafiya ne mai jin kai. Duk laifin da kai a duniya, kai tuba mai kyau, Allah zai yafe maka. Amma yaɗa alfasha, kamar yanzu wannan yi baiwa Allah, yanda naga mutane suna ta yaɗa bidiyon nan a cikin social media, duk wanda ya sa a page ɗin shi a Facebook ko TikTok, na rantse da Allah ka shiga ƙarƙashin ayan innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, saboda alfasha kake yaɗawa. Yanzu da mutane ba su ta yaɗawa ba, da mutane diyawa ma ba su san da wannan abun ya faru ba. Kuma za a ƙara fara a ƙarshen a cikin Suratul Ma'ida inda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk wanda ya taimaka wurin aikata ko yaɗa wani aikin alkhairi, shi ma yana da ladan yaɗa wannan aiki. Kamar yanzu ayi wa'azi ne, in kai sharing kana da lada, duk wanda ya saurara. To kuma the same thing, wannan ma aikin alfasha ne, idan kai sharing kuma kana da zunubi. So ban san me yasa mutane suke ta yaɗa bidiyon nan ba. Bari in baku labari yan uwana, dalilin da yasa ga na tsaya yanzu haka, wallahi ina hanyar tafiya na tsaya yi bidiyon nan. Bari in baku labarin me ya faru. Wata bayar Allah ta kira wani bawan Allah, Malam Sunusi, wanda mun saka bidiyon shi a lambar wayan shi a bidiyoyin mu lokacin da muke neman taimakon hijabai muka sa a Facebook. Dan ni babu lambar waya na social media, amma shi mun saka lambar wayan shi. Wata yarinya ta kiran shi a waya, tana ta kiran shi a waya, ta ce tana so ya haɗa ta da Adamu Ashaka su yi ta roƙon shi akan wai tana so yi magana da ni. So ya gaya min yana kai turo min numban ta a tun shekaran jiya, ta damun shi ya turo min numban ta. Yanzu ina tafiya na kira ta da safen nan, ina kiran ta tana jin murya na Adamu Ashaka ne, ta fashe da kuka, in malam dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, malam ka taimake, wallahi malam in ba ku taimake ni ba na kashe kaina. Nace inna lillahi, na rantse da Allah malam zan kashe kaina, gwanda in mutu in huta kaza. Me ya faru? Tana ta wai me hukuncin wanda ya kashe kanshi? Nace me ya faru? What happened? Ki ga ni me ya faru. Ni ban san yarinyar ba, kiranta nayi a waya. Tace malam da wannan layin kake WhatsApp? Nace a'a. Tace dan Allah ka min sallama da layin nan ta layin WhatsApp ɗinka malam, zan turo maka abun alajabi. Yanzu haka ina tafiya ne fa, yanzu haka a jeji nake na tsaya ina bidiyo nan, tsabar abun bakin ciki da abun takaici. Billahi lazi da na mata magana a WhatsApp, kun san me ya faru? Shi wannan tsinannen yaron, Allah ya tsine wa yaron nan albarka, Allah ya wannan yaron Allah ya tsine mar albarka, Allah ya hana shi jin daɗin duniya da lahira. Tun da nake ban taɓa ganin tsinannen ɗan adam irin wannan yaron ba. Wallahi yarinyar da mata sallama wata ya ta turo mini bidiyon ta da wannan tsinannen yaron. Yanda ko ga wancan yarinyar ya iskanci da ita, ita ma wannan yarinyar ya iskanci da ita. Shi ya tura mata ta WhatsApp bata sani ba, ya yi iskanci da ita ya tura ta WhatsApp. Kuma dama ya sha ya ce mata zai sa a social media, zai sa a social media ko ta mar kaza he ta mar. To na wannan din, na wannan yarinyar da ya fara sawa, shi yasa ita wancan yarinyar da ta ga an sa na wannan hankalin ta ya tashi. To tana bibiya na a social media, shine ta kira ni, ya za idan Allah tana so mu taimaki rayuwanta mu yi kaza kaza. Da safen da nake gaya muku ƴan uwana, the same wannan ga yanzu haka wallahi na kalli bidiyo na daga farko har ƙarshe, na kalla ne kawai bisa larura, na kalla bisa larura. Ta ce min wannan gayan ai the same abun da ya da wancan yarinyar ita ma ya da ita. Ta ce ai da ita. Kuma abun da ya tayar mata hankali, ya sha ce mata zai sa a social media, ba ta yi da gaske bane sannan ta ga an sa na wannan. Shi ne ke cewa wai mu taimaki rayuwarta. Ita fa in ya sa bidiyon nan iyayenta za su tsine mata. Idan ma da iyayenta su tsine mata, kawai gwanda ta kashe kanta. Wallahi ƴan uwana, wannan shine abun da ya sa ma na faka da nake wannan bidiyon. Sai nake da mai yarinyar me ya faru, ya aka yi haraka ta faru, ku me yake? Yarinyar take bani labari. Abu na farko yaudaran ta yayi, ya ce mata zai aure ta kaza kaza, har dai ya ja ta hotel. Lokacin da ya ja ta hotel, ya je ɓoye kyamarar a wani waje, irin loka da ake hangin ninka na inda take ta faɗa, lokan abu da shi ya ɓoye wayan shi a cikin setin gado, ya yaudare ta, iskanci da ita. Kun ga which mean ita yar iska ce dama. Me kake hotel? Me kake hotel har ki yadda da wani abu wanda zai aure ki zai ci ki zo ki same shi a hotel? So abun da ya faru ya faru. To tun da iskanci da ita bata sani ba na farkon, to daga baya ya tura mata ta WhatsApp. To daga lokacin ya ce ki zo ki same ni a hotel kaza. In za ta bashi zai ce wallahi in baki zo ba na sa bidiyo na social media. Daga lokacin ta zo yayi iskanci da ita style kala kala, he ta zo kuma yana iskanci da ita har ya ɗauko waya a gaban ta yana yi. Kuma ita ma wancan abin da ya faru da ita kenan, abin da ya faru da ita kenan. Ta ce bidiyo ɗaya yayi ba da saninta ba, sauran kuma shine to ya riga yayi. In kuma zai yi abu in ta gihe ce zai sake a social media.
The most painful part, ya taba neman wannan tsinanin, ya taba neman kuɗi a wurin da ko 150,000 Kano ba da kuɗi, yayin wayanta ta sayar ta tura mar dan kada sa bidiyon a social media. Yanzu ta ga an sa bidiyon wannan, shine hankalinta ya tashi, ta nemi wannan ban waya na dan Allah in taimaki rayuwarta, ya za in taimake? To ni yanzu wani irin taimako zan miki? Wani irin taimako zan miki? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mata ku mai da hankalin ku, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Allah ya ce wa sa'a sabila. Wala kar ma ku kusanci zina, kar ku kusanci. This is a concrete warning by God Almighty. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Allah ya ce wallati ahsanat farjaha. Kai, Yahudawa fa zargin Maryam suka yi tayi zina. Allah ya ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan. Yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Yahudawa suka yi. Allah kawai zargi ba suka yi ba. Ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ukta Haruna, yake yar uwar Haruna, ma kana mahaifiyarki mutumiyar kirki, mahaifinki a ina kika samu yaron? Zargi ba suka yi ba. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama. Saboda wannan zargi Allah ya ce sun yi aikata babban laifi. Maryam ita kadai ce ta macen da Allah ya ambace ta sau 34 a Qur'ani. Duk Qur'ani ba ta macen da Allah ya ambace ta, ya ambaci sunanta kararrahe Maryam. Annabi Muhammad ba sunan yar shi Fatima, ba sunan matar shi Aisha da Khadija, ba sunan mahaifiyar shi Amina a Qur'ani, wacce ta raine shi Halima, duka babu wata ta macen da Allah ya ambace ta a Qur'ani he Maryam. Allah ya ambace sau 34. Muna da sura, suratul Maryam. Duk fa wannan abubuwan da Allah ya honoring din Maryam, mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul. Allah ya ce wa ummu siddiqan. Duk wannan girmamawa ta samu ne ƙarƙashin wallati ahsanat farjaha, kawai saboda ta kare farjinta. Na rantse da Allah babu abun da ta mace za ta yi a wurin Allah, Allah ya so kamar ta kare farjinta. Saboda haka mata ku ji tsoron Allah. Idan ba ku daina zina dan Allah ba, za ku daina dan samarin da suke zuwa suna danne ku a hotel, suna bidiyo suna sa a social media. In ba ku daina dan Allah ba, muka ai za ku daina dan wannan? Eh, wallahi yan uwana, yanzu haka yarinyar nan da nake muku ta turo min bidiyon wannan gayin ya iskanci da ita. Wallahi haka na tsaya na kalli bidiyon nan. Yanzu ga bidiyon a wasu dina, ta ce a taimaki rayuwarta ita duk yanda za a idan Allah a taimake ta, kare in fa ya a social media za ta kashe kanta. To ni magana ba gaskiya, ni ba taimakon da zan iya mata. Na yi bidiyon na sa duk wanda zai iya taimaka mata ya min magana, mu yi magana. Ba zan sa hoton yarinyar ko fiskanta da sauransu ba, kamar mu yi exposing ɗinta. Amma shawarar da zan ba duk wanda yake da hanya a kama gayana wannan tsinannen yaron, ya kamata a kama shi. Wannan tsinannen ya kamata a kama shi, ya kamata a kama shi. Sannan kuma da Allah, Dotti As-Salafi, in ka kalli bidiyon nan ina son magana da kai. Eh, akwai ban Allah nan ce turo min, ina so in yi magana da kai. Akwai magana da ya kamata mu yi da Dotti As-Salafi a game da wannan abu. Saboda haka in ka kalli bidiyon nan, Allah ina so ka min magana ta Messenger, let's share our contacts. Akwai magana da zan yi da kai a game.
Ya ne wannan yarinya da gani, ka gani, ni duk lokacin da ni a kallon ta, na rantse da Allah kallon mai azanci da nake. Ta yaya ya ai yar uwarki, abokiyar aikinki mace?
Eh, na san ta, ƙawata ce.
Watan jiya na yi bidiyo akan yarinyar nan wacce aka saki bidiyon ta ya yi yawo ya bi duniya kowa ya gani. Yanzu abin da ke ban tsoro ko kuma abin da ya bani mamaki shine mutanen da suke shigo DM ɗina suna gaya min suna da bidiyon, da wa'anda suke shigowa su tambaye ni ina da bidiyon in tura musu dan Allah, da kuma wa'anda suke zuwa comment section ɗina, wallahi comment section ɗina suke bi suna tura link ɗin bidiyon mutane su je su kalla. Sannan akwai kuma wa'ansu 'yan iskan da suke cewa a bada kuɗi, su siyarwa ma suke yi. Baccin haka, account ɗin da aka buɗe, sababbin account na yaɗa bidiyon nan jiya ko kuma tun a ce shekaran jiya zuwa yau, wallahi tallahi ya fi a ƙirga. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kai da kake yaɗawa da wa'anda suka aikata abun ma, zunubin ku ya kusa ɗaya. Ku ji tsoron Allah. Ku kuma masu neman abin da bai ɓace ba, munafukai, ku ne masu neman abin da za ku kalla, ku ne DM DM, ku ne comment section comment section, dan Allah nuna mun, dan Allah tura mun, waye waye wa. Kuma ku ji tsoron Allah. Sannan ku masu ansan kuɗi, wallahi tallahi ku iye iye, ashe aka abin ma ya ɓaci. Wallahi harkan ta ɓaci, harka ya lalace. Mutanenmu yanzu sun zama abin da suka zama, ba ma wani ba hankali ma akan mutane. Na rantse muku da Allah. Wai shigowa ma ake ce min ana dan Allah dan Annabi ka tura mu. In tura muku me? Me za ku yi da shi? Abin da ya kamata ku dinga Allah wadaran, ku dinga neman yadda za ku guji kanku. Abubuwan nan fa in ka kalla fa, ba kallon ba ne matsalan ba, zaman da zai yi a kanka. Wani sa'in ma sallah kake zai zo ma ko wani abun. To kai me naka? Kai ba gudun abin da alfasha kake ba, kai neman alfasha kake.
Wala ka ji tsoron Allah da idanuwanka manya-manya kamar na ɓarawo. Sannan iyaye, ku bi a hankali akan ba 'ya'yanku waya, akan irin abubuwan da za su dinga gani. Social media babu security. Social media ba wanda zai zo ya ce yaro ne ke kallo ko babba ne ke kallo. Amma nan gidan karuwai ba za ka taɓa ganin yaro ba, ko club yaro ba zai shiga ba. Amma social media yaro zai shiga ya je ya ga abin da bai dace ba, ya je ya ga wanda ya dace. Wani kana ma cikin tafiyanka kawai za a kawo ma. To wallahi tallahi iyayen ma kuma ku ba a hankali. Kowa da kowa ya shiga taitayinsa. Ta.
A da Allah, menene haɗin wannan yarinyar da wannan? Saboda na ga duk lokacin da za a yi magana akan wannan yarinyar, in an kafe hotonta sai a ɗauki wannan ma a saka ta a gefe. Ko so kuke ku ce mana ita ne wannan? Kun mayar da mu mai tuwo ne a idonmu ko menene?
Farko da na kalli bidiyon matan nan, tunani nake yi da son ranta ne. Saboda first of all, mu gaya ma junanmu gaskiya. A duka bidiyon duka suna mourning. Ita kanta tana mourning. Akwai inda har ta kai hannunta ta buɗe.
Amma kin ji kunya, kin yi asara. Wallahi kin yi asara sosai. Wannan iyayenki suna raye ma, wallahi hawan jini ya kashe su. An sa ranar ki, kika bari wannan abin ya fita. Amma kai ma dai Allah ya la'ance ka. Ka zo ka tozarta yarinya, an sa mata rana, an yi baikon yarinya. Kai ma ka jira tozarcin Ubangiji, Allah na nan na tsiminka. Ya za a yi a ce wai zina a ko'ina ta yawaita? Ke in banda daƙiƙiya ce ke, kun yi agreement irin wannan abun, sannan kuma ki yi lissafi ya zo ringa ɗaukar ki bidiyo. Ko da yake ba ki da laifi ko kaɗan, saboda da ganin alamun ki kula sosai za ku ga cewa gaskiya ta sha wani abu, ko dai ƙwaya ko wani abu ya kashe mata jiki. Bayan da za a ce mace tana irin wannan kukan ba ta ƙwaci kanta ba. Gaskiya kin yi asara.
Tabɗijan. Gaskiya mutanen arewacin Najeriya har yanzu da sauranmu. Wato bala'i ya sami 'yan wani sai ga mutum goɗe goɗe, in ma ka shiga shafin shi za ga posting ɗin iyalinsa yana iya yi, amma bai da burin da ya wuce a ce wai shi ma wai wannan abin da na 'yan wani ya ƙwace bidiyon ta, shi ma ya gani dan masifa. Billahi lazim wa ramani, daga shekaran jiya zuwa yau an mun DM ya kai 10,000. Ban taɓa tunanin a rayuwata za a yi min DM irin wannan ba. Instagram fa na bar DM ɗina, ina koma za ga ya koma wannan 99 99 plus ɗin nan. Kowa burin so ya ji masifa ko ya ga bala'i. Sannan mun zo misali kamar mu yanzu misali mun zo, ni fa ka gane, ni fa a fa case ɗin nan fa ba fa wai kariya nake ba gayan ba, ba kuma wai ita ma yarinyar kariya nake ba ta ba, tozarta gayan nake ba, ba tozarta yarinyar nake yi ba. Na faɗa muku sanda bidiyon nan ya barke na farko, tun kan na kalli bidiyon na yi storin hoton yarinya a TikTok ɗin nan. Cousin sister nata muna da alaƙa da ita, tace na san wancan, nace ban san ta ba. Take ban labarin gaske abin da ya faru. Like na bidiyon farko da cinye gayan nan mutunci, na nemi da in ni in misali inda ma za mu gan shi wa mutuwa dai, za mu kashe shi wa mutuwa dai. Like gayan ya neman washe gari da rana, irin abin da cousin sister na yarinyar ta gaya min da daddare, irin shi gayan ya faɗa min sak da rana. Da Allah ya ƙara zagayo da mu wani daren, wata 'yar unguwar sai yarinyar ta ƙara yi min DM, ta ƙara faɗa min exactly irin abin da gayan da yarinyar ta faɗa min. Su uku ba biya za a yi ba san juna ba ko ta kusa ko nesa, su faɗa min abu iri ɗaya. Sannan kuma bayan sun faɗa min abu iri ɗayan nan, ba wai shi ke nufin cewa wai dan na yadda misali dole ne sai kun yadda ba. Kowa ya bani evidence ɗin shi na bidiyon waya mutuwa rai. Duk abin da mutum misali a waya ya faɗa min, ikan iya tura min da irin abin ko kuma kwatankwacin abin in gani. Ba wai ni fa wanke gayan nake ba, ka gane? Duk wanda ya kalli bidiyon ta da bakar rigar nan, wanda ya iya akwasinta, zai tunanin cewa ba ta so ko kuma zaluntar ta yi kowa ya mutu ya rai. Amma in mutum ya je kalli sauran ragowar bidiyon ko kuma mutum ya kalli wasu daga cikin bidiyon, zai gane cewa daman can suna yin abin su.
Na rantse muku da Allah, ba boyewa zan ba, na rantse muku da Allah, dan girman Allah ku min sharing din bidiyon nan sosai ja inda nake buƙata ya je. Ban taba ganin bidiyo wanda ya hana ni bacci irin wannan bidiyon ba, na rantse muku da Allah. Zan sanya muku bidiyon full, amma ba zan saki magana ta gaskiya ba, zan sakar muku murya ba, balantana ku ji ma me ake cewa. Na rantse muku da Allah, jiya da na kalli wannan bidiyon kasa bacci ne. A ce ai agreement da ke irin wannan, ki zo ga ki ga namiji ya zo yana wahalar da ke da abubuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma wallahi ba iya ita kaɗai bace yanzu a social media, suna da yawa, na rantse da Allah.
A wani bidiyo na kwanaki da na yi akan wannan yarinyar, wani mutum ya man comment cewa bai kamata mu ga laifin yaro kaɗai ba, mu dinga ganin laifin yaro kaɗai. Eh to, da dai na ji haushin wannan comment ɗin da wannan mutumin ya ma, amma kuma da na koma na kalli bidiyoyin guda biyar kamar yadda suka fita, eh lalle na gane cewa eh yaron fa ba shi da laifi ma kwata-kwata. Ai wannan yarinyar tantiriyar iskan yarinya ne. Na rantse ma da Allah. Tantiriyar iskan yarinya ne. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Ba za mu ɓoye, saboda in kuna jin haushi ko yan uwa mata, to ku bari mana. Ku bar bin maza hotel, ku bar bin maza inda suka ce ya, saboda jahilci da dakikanci ya mutum za ku haɗu kawai a social media, baki taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin ki ba, ki bi shi hotel har kina gani yake ɗaukan ki da kyamara. Tana gani fa yake ɗaukan ta da kyamara ba. Tana gani yake ɗaukan ta. Tana gani yake ɗaukan ta da kyamara. Kun bi dogona bai kamata ba ana ta yaɗa waye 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 waye. To in ba ku iskancin ba za a yaɗa ne? Kwana da shirin sanin cewa akwai yan iskan da su target ɗinsu iskancin ku ya zama masu business. Wannan shine magana ta gaskiya. Akwai yan iskan da su target ɗinsu iskancin ku ya zama masu business. Wannan shine magana.
Yanzu a cikin mutanen nan a ce dole kana namiji sai ka auri ɗaya, wacce za ka aura? Yanzu a matsayinki na mace, a ce dole kina mace ki zaɓi wadda za ta zama ƙanwarki ko yayarki, wacce za ki zaɓa a ciki? Let's go, choose one.
Tsakanin update ɗin wayannan da na yarinyar nan da yake trending yanzu, wanne ne fi ɗaukan hankali?
Gemini, wai me yasa abubuwan kirki ba sa trending a TikTok sai na banza? Shin shedanu su suke juya TikTok yasa in aka yi abu mara kyau yake trending, mai kyau baya trending? Mutanen kirki ba sa samu su yi trending he na banza waɗanda suke zancen banza. Me ya jawo haka?
Na gane damuwarka. Kamar yadda na faɗa maka ne, algorithm ɗin TikTok yana ƙara yaɗa abubuwan da mutane suke kallo sosai. Kuma gaskiyar magana shine yawancin mutane sun fi ɗaukar hankalinsu akan abubuwan da suke negative ko masu ban dariya ko ban tsoro. Shi yasa suke trending da wuri. Ba wai dan shaidanu ne ke sarrafa ba. Shin ka taɓa ganin wani abun kirki da ya yi trending a TikTok?
Na gode, ana samu. Wace yarinya ce ta ba da kai bori ya hau, kuma bata sani ba bidiyoyin sun fito a shafukan sada zumunta. Yarinyar ta ba da kai bori ya hau, ashe abin zai fallasa. Don haka wace shawara za ki bi wa 'yan mata game da irin wannan lamarin? Ya za su yi su gyara? Kada su kuskura a musu bidiyo, me za ki faɗa game da haka?
A gaskiya wannan abin bakin ciki ne kuma mai tayar da hankali. Babban abin da zan faɗa shine 'yan mata su kiyaye da irin wanda suke hulɗa da su, kuma su guji yarda da mutane cikin sauƙi, musamman a wannan zamanin da shafukan sada zumunta suka yawaita. Yana da kyau kuma su san haƙƙinsu, kuma su riƙa tallafar junansu. Idan matsalar ta faru, akwai duk hukumomin da za su iya taimakawa. Ko akwai wani ɓangare da kike son sani wanda ban faɗa ba?
A'a, ni dama shawara nake so ki ba su domin su daina irin waɗannan al'amarin, ko ba haka ba ne je?